Musulunci ya amfani kowa, har ma wanda ba musulmi ba a ƙasar. Dalili, saboda mu musulmi, irin yadda muka ɗauki, mu ba mu ɗauka irin na ƙasar Makka sai in gwamnati ce ta zo ta ce ta yi gwamnatin musulunci, nan ne za mu yi gwamnatin musulunci ba. A'a, kowa ya kafa gwamnatin musulunci akan kansa da iyalansa, shi kenan sai duk aka zama gwamnatin musulunci. Domin Najeriya in ka duba akwai Tijjanawa da yawa a ciki. In kana so ka gane cewa mutane sun kafa wa kansu gwamnatin musulunci, don Allah ka je wata zawiya ka zauna ka shekara 20 a cikin wannan zawiya, ka gani shin za a kawo mukaddamin zawiyan nan ko shehin da ke riƙe da zawiyan nan, za a kawo masa wani serious case daga cikin yan uwa muridai, wani ya kashe ɗan uwansa? A'a. Ko a ce ga wannan ya je ya kwashe dukiyar gidan ɗan uwansa? A'a. Sai dai wani ya zo wucewa ya sauka caji a jifan mutane ya wuce, amma ba dai dama wanda yake wurin ba. Ina son tabbatar maka, a dai kawo maka wani serious case mai muni, ba a kawo wannan. Ashe ma'anarsa gwamnatin musulunci tana nan in place, tana aiki. Law ansafa nasu istaraha alqadi wa bata kullun an akhihi radi. Malamai suka ce ai dama alkali da police ana wahal da su ne kawai. Dalilin wahal da su, wannan ya shiga haƙƙin wannan, wannan ya shiga abin da ba a ce ba. Amma da kowa ya daidaita abin da ba haƙƙinsa ba ya bar wa ɗan uwansa, abin da ya kamata ya yi har ya yi na waɗansu, ai da shi kenan ofishin alkali sai ya yi ƙura. Su kuma polis a hutar da su, su duba waɗansu manyan ayyuka. To amma saboda jayayya ta mutane ya sa aka kawo wannan. Jama'ar musulmi, mun gode wa Allah a cikin abin da shi ya faɗi cewa ya amfani waɗanda ba musulmi ba a Najeriya, cewa za ka samu mu musulmi wajen kowa ya kafa wa kansa gwamnatin musulunci din, za ga duk koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ɗin nan mun ɗauke ta, mun ɗora aka, mun ɗora ido alal ra'asi wal aini ɗin nan haka akai. Domin za ka samu abin da yasa za a yi faɗa, akwai wani bai bar haƙƙinsa ba, ko kuma bai ba da haƙƙin wani makwabcinsa ba, to za a yi faɗa. Amma mu musulmin Najeriya, saboda koyarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mana cewa mu zauna da kowa lafiya, har waɗanda ba musulmi ba, kai har dabbobi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya koya mana mu zauna da su lafiya. Domin Alqur'ani ne yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bizil qurbi wal yatami wal masakin wal jari dhil qurbi wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ku bani haƙƙina in ji Allah, ku bauta min ni kadai, kar ku haɗa mini kowa. Bayan nan ku ba da haƙƙin iyayenku, ku musu biyayya. Bayan nan ku ba da haƙƙin danginku. Bayan nan ku ba da haƙƙin maƙwabtanku. Bayan nan ku ba da haƙƙin matafiya. To wajen maƙwabcin na sallallahu alaihi sai da ya ce haƙƙoƙin maƙwabci iri uku ne, kamar yadda nan din ma ya faɗi, wal jari zul qurbi wal jari junubi was sahibi bil janbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wajen fassara wannan ya ce akwai makwabci musulmi dangi, haƙƙinsa uku: haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin musulunci, haƙƙin zumunta. Sannan akwai makwabci musulmi ba dangi ba, haƙƙinsa biyu: haƙƙin musulunci da haƙƙin makwabtaka. Akwai makwabci wanda ba musulmi ba, ba dangi ba, haƙƙinsa ɗaya, shine haƙƙin makwabtaka. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu fi. Yace Jibrilu kullum ya zo ya ce mini makwabci, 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 sai da na yi tsammanin wataran Jibril zai zo ya ce mini makwabci zai gaji makwabcinsa. Aka ce ya Rasulullahi, waye makwabci? Wanda gidana ke kallon gidansa, ko wanda gidana ke dama da gidansa, ko wanda gidana ke hagu da gidansa, ko wanda gidana ke bayan gidansa? Yace wa inna la arba'ina daran jaru, gida 40 ta ko ta wani direction makwabtanka ne.